Bi rahmatika nastaghis. Da kuɗa abin da kaɗan fesa su ɗaya nan gurin. Littafin Manhajin Muslim wanda al-Sheikh al-Marhum Abubakar Jabir Zairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganan aƙida da kuma mu'amala da kuma ladduba na rayuwa. Muna fata malamin Allah ya saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Muna magana akan harkar zakka ne ko? Mun yi magana akan zakkar kuɗi, bi ma'ana zinari da azurfa. Sannan mun yi magana akan dabbobi, shine kamar tumaki da suwaye da suwaye, ga sun haka dai. To muna cikin magana akan dabbobin ne. Yake cewa tanbihat, akwai tunatarwa, bi ma'ana a kawo hankali kusa, shine tunatarwa. Ishtaratal jamhur sawma, ya ce mafiya yawan malamai sun sanya sharaɗin da za a ce dabban da za a yi mazaka shine dabbar da ake kiwonta a cikin daji, bi ma'ana yaro na bin dabbobi suna kiwo su dawo gida, su je su dawo, su ake ce mai tsawo, bi ma'ana ana kiwata su ne. Kenan kamar suna nufin banda dabbar da aka yi tirka a kanta. An san tirka ko? Ka san in ka tirke dabba misali, me kake mata? Duk wani wahala yana kanka ne. Amma yanzu kawai kana bari ta je ta ci abin da za ta ci ne, ta ci ciyawan ta, ta zaɓa, kuma shan ruwa akai, ta je ta sha, ta dawo abin ta haka nan, shi ake ce mai tsawo. An gane? To jamhur suna cewa wannan dabbobin su ake mazakka, amma wanda ka turke a gida musamman kana ta wahala, su babu zakka a kansu. An gane? Jamhurin malamai. Bari mu gani me ke faruwa. Yace sun wannan sharadi sun istaratul jamhur sawma fil an'am, cikin maganar zakka da ake na dabbobin ni'ima na kaman raƙumi, saniya, akuya, tinkiya, sun ce sharadin shine a ci da yi zakka bayan magana sun kai nisabi, bayan maganar mallaka ka ne, naka ne, sai kuma ya zama misali na kiwo ne, kai kake kaiwa kana koma akan kulawa da su. Wa hiya an tar'a almashiya akasara sanatin fil ushbil am, shine a samu dabban nan tana kiwon ta ne cikin mafi yawan shekara. An ce mafi yawan shekara ko cikin ciyawa, misali ushbil am kawai misali cikin daji ne, ciyawa ga magari ga magarin ciyawa haka nan, su kai su komo, su kai su komo abin su haka, shine filfala, a cikin daji kawai suke kiwo abin su. To irin su da ake tarbewa a in shi zakka a gurin su cikin mai gurin mai dabbobin. Suka ce wannan shine fatawan ko ra'ayin jamhur. Wa lam yastarituhu fi wujubi zakati Imam Malik rahimahullah. Amma Imam Malik na ce a'a, maganar ka ce sai dabbobin kiwo, shi a wurin su bai sa wannan sharadin ba. Kawai dai a samu wannan dabbobin na waye, na wane ne, sun kai nisabi, sun kai nisabi, kawai ya ba da zakka. Ya yake yana kulawa da su, wannan ya rage nashi. Ko turkewa yi yana ba su abinci a gida, ko kuma yake wannan bai cikin sharadin a ce sai wai kawai banda dabbobin turka. An gane? Ya ce wa huwa amalu ahli Madina, kuma irin wannan fatawar na Imamu na Malik rahimahullah da shi ne magabata malamai na Madina suke fatawa akan shi. Bi ma'ana a ce shi aka taso aka ga ana yi kawai, yan maganan mai an san zakka ne, ya san zakkar da zai ansa, ya san inda za shi, ba zai je gidan makiyayan da ya turke dabbar sai ya ƙiga shi ya kawo mai zakka ba. Kawai zai bi riga ne ko cikin daji ko wurin shan ruwa ya tarbe an shi, wa yake da nisabin zakka, ga sunan a ansa a fidda zakka. An gane? Shi ne abin da aka samu ana yi. Na'am. Ya ce wa hujjatul jamhur, me yasa suka ce misali su jamhur a kawai a bari sai na kiwo ne, banda kiwo bana turka? Yace qaulu rasul, shine maganar manzo Allah da kace wa sallallahu alaihi wasallama, wa fi sa'imati al-ghanami idza kana 40 fa fiha shatun ila 20 wa mi'a. Yace cikin dabbobin da ake kiwo na tumaki ko awaki, sa'ima masu kowa kaiwa suna komawa wurin kiwo, idan sun kai nisabin su, in sun kai ko idan sun kai arba'a ko arba'ina, in sun kai tunkiya 40 ko akuya 40, ya ce fa fiha shatun, to za a kama kawai tunkiya guda ɗaya ko akuya guda ɗaya a ba da, an yi zakka wa'annan guda 40 din. Haka ake yi, 42, 45, 50, 60, haka dai har su kai matsayin 120, ɗari a gane? 120 haka ake ansa, ɗaya ake ansa, sai sun kai 121, sannan sai abin sai ya canza, sai a ba da ko sai a ba da abin nan tumaki, abin da awaki ɗin da ake ba da guda biyu. Isa qawluhu ko da magana manzo Allah cewa sama wa fi sa'imatil ghanam, wannan shine nassin da suka yake akan sa'imatul ghanam, tumakin da ake kiwo ba tumakin da ake turkewa ba.
To shine hujjar jamhur cewa a'a, wanda ake kirti abin nan turkewa a gida ba a musu zakka. Yace in ta za a minhum jamhur dalilin istira'i sawmu fi zakatil an'am. Wannan ce wasi sa'imatul ghanam nan suka ciro, suka ce wannan shine sharaɗin da za a ce a yi ma dabbobi zakka in dabbobin nan na kiwo ne, ba na turka a gida ba ne ba. Shine fil ghanami. Wannan abu ce ghanam, tunda nasi ce sa'imatul ghanam, kenan a gurin ganam da tumaki da awaki ya zama nasi sarihi, ba an sa zakka in ba dabbobin kiwo ba ne ba. Wa fil ibli wal baqari bil qiyas al ghanam. Ya ce kuma zakkan raƙuma, zakkan shanu, su din ma ba a yi wa wanda ake turkewa, isha a ba a yi musu domin qiyas za akan dabbobin na tumaki da awaki. An gane? Bi ma'ana an jingina raƙumi da saniya jikin tinkiya da akuya. In ana kiwon tinkiya da akuya guda 40 za a ba da zakka. In ana kiwon raƙuma suka kai zakka nisabin zakka ba guda 5 ba, za a ba da zakka. Shanu kuma guda 30 su ma za a ba da zakka. An gane? Wa qalu, suke cewa inna fil mashaqqati fil mashaqqati alf, ai maganan kiwon nan na kiwo a gida akwai wahalarwa, wal kulfatihi, da kuma irin yadda yake sa abubuwa suna wahala, ma ya ja'al ko alqaida bi sawmi mu'tabiran, zai san yayi gaskiya magana kawai a kalli maganan dabbobin nan suna kiwo ko ina, ba kawai suna ɗaure ba ne ba, saboda wahalar mai dabban da yake sha ya kamata a kula da cewa eh, ba shakka wannan wahalar nashi dabban turka a gida ba a yi mata zakka. Wannan gurin jamhur kenan. Mamu na Maliki cewa ba haka ba ne, kawai buƙata shine a samu dabbobin nan naka ne kuma sun kai nisabi, sun kuma kai shekara guda, za ka cire zakka ka ba da. Ya kai ka tara dabbobin ya rage naka. An gane? Rahimahullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan kuna yin kimiyya na kasuwanci kenan ko? Wannan kasuwanci ne. Eh. Shi ne sun kai shekara guda?
Sallah zuwa babban sallah.
Eh, shekara guda. Eh, babbar sallah zuwa bisa shekara guda. To shi ne idan na tirka ne a wurin jamhur babu zakka a kansu. In ko na kiwo ne wannan abin a wurin Malik kuma na sha'a zaka zakka a kansu. A Malikiya. A gane? Amma sauran malamai ce a kawai wannan na turka ne, ai wahalan da kake kuna kula da su. Misali kalli can a wajen magana da ake magana akan kayan gona, abinci ko? Ba an ce idan an zo ana ba da kayan gona, in kawai za a yi ruwa ne ka zo ka shuka ka gyara ka kwashe, nawa za ka ba da? Ba usuli za ka ba da ba? Amma in za ka yi ban ruwa da kuma jigo ne fa, nawa za ka ba da? Za ka ba da nisful ushur. An gane? To su dabbobin za su yi misali a na kiwon ma a gurin jamhur ba abin da za ka ba da. Amma na kiwon ko turkewa ka yi a gurin Malikiya za a ƙirga cikin dabbobin da kake da su ka ba da zakar su. An gane? To Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam.
In na turka ne wanda za a za su haɗa shi wancan mai kuɗi ba wanda gaba ɗaya abin da
Kana nufin misali kai dabbobin naka kashi biyu ne. Akwai dabbobinka a daji ana kiwo, sannan kuma ga wasu a gida ka kike kana turkar su a gida. In an zo zakka, kana nufin za a haɗa wannan da wancan tunda mallaka ka ne mun zakka, ko a'a tunda wannan kawai ka ware dan saidawa ne, su an nufin babu zakka a kansu?
A nufi na su wanda aka ware dama ya fi kaɗai a saida kawai, amma ba ka yanci amma kana tukawa ne in kamar wasu wannan lokacin ya zo su
To shine ka turke guda 40? Eh? Ya baka samu nisabi kenan, baka da nisabi. Sai sun kai tunkiya 40 ko akuya 40. Sannan a so magana akan ka tuni kana nisabi, za ka zakan ko ba za ka yi ba. A shi nake ana na tambaye ka ne, kana nufin dabbobin kashi biyu kake da su? Akwai su a daji, akwai su a gida? Kawai turka kake yi, kuma ba su kai 40 ba. Ka gane? Ka kalli abin da kyau, kar ka manta can za ka koma gurin zakkar kuɗi. In ka ɗauko tumaki misali ka sa kuɗi ka zo ka sanya, kana nufin ka turke ne babbar sallah za ka fidda sai da ka samu riba. Wannan dabbobin nan ne kenan, dabbobin kasuwanci ne.
In za ka yi zakka kuɗinka wancan, za ka yi mai da su, za ka lissafa da su ka haɗa su ma'uruda. Wato sun zama haka ake ana haɗawa su a zakka. To sai na biyu ko ya ce la zakata fil awqas fi ko min kulli al an'am, ba maganan zakka a cikin awqas. Me awqas? Shine da ke tsakanin in between. Yanzu misali muke cewa mai awaki ko tumaki 40 zai yi zakka, zai ba da tinkiya. Suna tafiya 50 tinkiya, 60 tinkiya, haka dai ko haka dai suke tafiya, sai sun kai nawa? Sai sun kai 121, sannan sai hukunci canza, sai ba da tumaki guda biyu. To wannan su ake ce musu auqas, tsakanin can 40 zuwa wannan 121 nan. Kenan har 120 daidai baka da wani abu zai canza maka zakarka. Kawai tinkiya ɗaya za a ɗauka ana badawa, tinkiya za ka dinga badawa. An gane? Sai ka ce musu auqas. Yace wal waqas huwa ma bayna al-fariqatayn, shine abin da ke tsakanin nisabi guda biyu. Misali in an ce in sun kai 40 zaka ba da ɗaya, in kuma sun kai 121 zaka ba da biyu. Haka nan tsakanin wannan sai ake magana bayna al-fariqatayn. Fallazi yamliku 40 shatin tajibu alaihi shatun ila an tabluga 120. Wanda yake ya zama yana yin zakka, bi ma'ana nisabi ya kama shi, yana tumakin shi guda 40, to ya zama wajibi ya cire guda ɗaya ya ba da, tinkiyan ko akuyan da zai ba da, har suna tafiya suna tafiya suna ƙaruwa, ba ruwan shi ba ruwan shi, sai sun kai 120, nan duk ɗaya zai ta badawa. Fa idza zadat wahidatan wajaba alaihi ma ko fiha shatan. Amma da an sami yanzu kawai za a zo yau za a yi zakkan nan, za ka ba da guda ɗaya, sai wata eh sai ta haihu, ba an samu sun zama 121 kenan ba? To kawai ya zama tumaki biyu za ka ba da ko awaki biyu za ka ba da. An gane? Hmm? Tumakin wai? A ba magana in yanzu aka haife shi naka ne. Ai akwai mai sayi. Ko ba sai? Ba muna san jariran kaza ma balle ka jaririn akuya. Ai yanzu ana haihu shi kawai dukiyanka ta ƙaru. Lissafi ya canza. Za ka ba da shatan tumaki guda biyu ko awaki guda biyu. Yace fal adad bayna 40 wal mi'a wal 20 yusamma waqsan. Wannan abin da ke tsakanin 40 ɗin nan da wannan 120 ɗin nan shi ake ce mishi waqs. Ya kai da ɗaya ya kuma canza nisabi. Wala zakata fihi, wannan dangin da ke cikin nan gaba ɗayan su babu zakka. Ka san irin wato sauƙiyar na musulunci. Gaske ne Allah ya cewa yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi ke nufin ku da shi gaba ɗaya, haka musuluncin nan bai nufin takura muku. Ai da misali a ce to in ku haka ne mutum dukiya ta ƙaru da yawa, kana cikin kiya 40 ka ba da ɗaya, in sun kai 80 me ya kamata misali in a ce da hankali kawai za a amfani, sai a ce ka ba da guda biyu, sannan kuma 120 fa a ce ka ba da guda uku. A cikin misali haka haka ana tafiya. A'a, ba haka ba ne ba, kawai sai abin da manzon Allah ya koya sallallahu alaihi wasallam, ba aikin hankali ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wa haka zafi awqas li ibil wal baqar, haka ma ake ma wannan bitun din tsakiyar nan na raƙuma ne ko kuma na shanu ne, shi ma haka za a yi mishi. An gane? Me yasa ake haka? In ce wa zalika li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma dhakara fara'id al an'am kana yaqulu, ana cewa madogarar su shine sanda manzon Allah ke magana akan waɗannan dabbobin ni'iman ya sha an shaji yana cewa kullum yana Nana tana cewa idza balagat kaza fa fiha kaza, in sun kai kaza akwai kaza, in sun kai 40 akwai kaza, in sun kai 121 akwai kaza, in sun kai haka daga nan kuma kawai fa bisa zalika cikin kowane 40 kawai sai a shirya dai haka da za a ta ajiyewa. To an ji manzo Allah na faɗin wannan magana din haka. Yace fa ulima, wannan ya sanya kawai sai aka gane annal adada bainal faridataini wa faridataini la zakata fihi. Kenan wannan abin da ke tsakanin wannan zakkan da wannan nisabin da wannan nisabin na 40 zuwa 21 nan babu zakka a kansu. 121 misali, 120 daidai babu zakka a kansu, sai ya haura da ɗaya tukunna sai zakkan ta ƙara. Mun gane? Mun gane wannan sai? Matsalar shi ne duk ba mu da tumakin, ba mu da awakin, kawai dai muna karantawa ne. Ni ba ma taɓa ganin wani zakar shanu fa gaskiya. Wa a ce wani ɗan kasuwa ne ma kuɗi kuruwa gare shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka ɗaga muryar ka na'am. Maganar tumaki.
A'a, sai sun kai 40 nisabi zai kama ka, zakka za ta kama ka. Daga nan kuma zuwa nawa? Sai zuwa 121, sannan adadin abin da zaka ba da ya canza. Shi ne da ake baka nan aka ne mun yi raƙuma mun sani dan da za a samu. Sai ka ce maka haka nan tsakanin raƙuma ma da shanu auƙas, shi ma tsakanin sannan babu zakka. A'a, sai ka koma da yan mun satin da baka nan satin da gabata, ba za mu koma ba saboda kai ba. To sai na uku ne ko? Yace dan mafi zakati abda'anu ila al-ma'ad li'annahuma jinsun wahid, ana tarawa guri guda. Muhimmin misali, yanzu kai ke da dabbobin nan, kana da awaki, kana da tumaki. Awakinka guda 20, tumakinka guda 20, kenan ka samu me? Ka samu nisabi. To yi dam sai a haɗa su wuri guda, sai ka ba da wani zaka ba da, ko ka ba da akuya ko ka ba da tinkiya. Wa kadhal jawamis ila al-baqar, haka nan su ma tuma abin nan bokole zuwa da sauran shanu masu ƙaho, jawamis ɗin nan, to abin nan shanu da ba su da ƙahon nan, bokala waɗannan. Haka nan wal ibl al irab, da kuma wannan raƙuman nan masu dogaye, ɗan tozon su ƙarami, nama da kyar, haka dai suna irab. Ila al bukhut, kuma ana suma haɗa da wannan bukhut, dabbobi irin na Yaman ɗin nan, za ka gansu raƙuma ne, jikinsu suna da ni'ima, kuma ga tozo guda biyu, kamar an yi su musamman special raƙuma ne. To dukan san dai ba a bambantawa kawai wannan raƙuman da raƙuman nan ɗaya ne. Kana ga masu tozayen ne, ka haɗa da masu wannan ba tozayen nan. Misali, kana da wannan bokolon ne, ka da wannan ƴar ramamshan nan masu ƙaho, su ma ka haɗa ka lissafa ka ba da. Muhimmi shine ka mallake su kuma sun kai nisabi kuma sun shekara a hannunka. Yace haka ake lishimul lafzin jins, saboda an amfani da haɗa gama garin ma'ana akan jinsin su ɗin. Tumaki muka ce tumaki da awaki, shanu aka ce shanu masu ƙaho da bokolo, raƙuma aka ce raƙuma irab da kuma jamus, irin wancan masu buktu ɗin nan, jinsin ya haɗa su. Yace ko sai wajen magana shi laha fi qauli sadan manzo Allah ya ce sallama wa fi sa'imati laghanami, haka nan cikin dabbobin da ake kiwo na tumaki da ake kaiwa ana korowa ana dawowa, idza kanat 40 fa fiha shatun, in sun kai 40 za a ba tinkiya guda ɗaya a cikin su. Shatun aka ce za a ba tinkiya ko akuya, duk ɗaya ne. Wa qawli da nake cewa sallallahu alaihi wasallama fi kulli khamsin zawdin shatun, duk inda ka samu raƙumi, kan mallaki raƙumi biyar, za ka ba da tinkiya guda ɗaya. Shi ba raƙumin ake badawa ba, tinkiya za a ba da tukunna. Wa qawli da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi fi kulli salasina min al-baqari tabi'un, sannan cikin ina samu raƙuma amin shanu sun kai guda 30, ka kalle da shanu sun kai 30 za a ba da tabi'i. Me tabi'i? Za a ce ga sunan uwar shi tan dan shi abin nan dan shi kanan shi na yawo, namiji wani kanan shi ke yawo. An ga bi mana uwa ta haihu, ga ɗanta yana bi, ga kuma wancan an yaye shi, to wanda aka yaye shi zaka ba da. To yanzu sai magana akan yana yiwuwa misali mutum maƙauta ne, kamar da ke faruwa a ƙauye, don yanzu ba kowa ke mallakar nisabi ba, amma kuma ana samun matsala shine mai kiwon su guda ɗaya ne, ana ce mashi Khalid. Za a sami ko me muke ce mishi gamna biro ne ko dan asako, shi bafulatani ne bai mu misali ya da iya kiwo amma ba shanu, kawai sai ya koma wajen gari, kowa ya sako akuya shi, su ma autan su san da za a haɗu, kowa ya haɗu gaba ɗaya sai a tada kawai sai ya tafi kiwo da yamma abin shi. Sannan kuma yana dawowa shi ya tafi gida da sanda shi, kuma su ma awakin kowa ta san gidanta, za ta tafi abin su. To irin wannan yanzu an zo an haɗa misali shanu ne ko awaki ne na mutum biyu aka haɗa Khalid, in kowa ya ware nashi babu maganar zakka, ba wanda ya mallaki nisabi. Amma yanzu gashi an zo an haɗa su wuri guda, kullum sun tare suke yi. In an kama su misali mai an zakka ya tarbe shi a hanya ya riga, zai ɗauke zakka ko ba zai ɗauke ba? Kun gane me ke nufi? Yace al-khalitan idza kana kullum minhuma yamliku nisaban wa tuqo wa takhadha ra'ihima wa mar'ahuma wa marhahuma wa mabituhuma tu'khadhu zakatu anhuma mujtami'in. Yace masu haɗa dabbobin su guri guda, ku kula da kyau, kowannen su ya mallaki nisabi. In ya mallaka cikin sauƙi, kana da shi yana da shi, an kama cikin nan aka kama ko cikin nan aka kama, shikenan babu abun mu, amma mun samu nisabi, to kowa sai ya ba da zakkan nashi ɗin nan.
In ko an haɗa wurin haɗin ne sanya suka zama nisabi, za zo aka kama guda ɗaya, to ciki dai akwai zakka. Alabashi an zo misali za a yi sorting out a gida. An kama tunkiyanka ne, to shi kenan sai a kawo a har haɗa nawa aka maka zaka sai a maida ma haɗa ma in kuɗin ka sai a baka. Kowa ya ba da kota ɗin shi dai. Me ya jawo muku? In ku kaɗai ne ba ku da zakka, amma yanzu haɗuwan da aka yi guri gudan sai aka samu zakka ta kama ku, sai ku ba da zakkar shi. Eh? A'a, ba ma mai kiwo ake magana ba ai shi. Ai yanzu kawai mai kiwo ɗaya ne, wurin shan su ruwan su ɗaya ne, wurin hutawar su ɗaya ne, suna dawowa guri guda, haka da ake yi. To kawai gurin sa'i rigansa kawai da yawa zai kama zakka, ya samu nisabi. Misali shi mai kiwo ma yana da ma akuyan ne shi ka bai da komai wakila. Yace summa huma ya taradani bisawiya, sannan sai a koma gida a lura to kayan misali cikin nawa aka kama, sai a zo sai a raba kuma kowa da daidai da misali bisawiya. Me yasa aka ce bisawiya? Kilan ni 30 garan kai 10 gare ka. In 30 ne ban da zakka, nawa kai mai 10 ka da zakka. Amma yanzu zaman naka cikin nawa yasa ya ka cire min nawa. Kamar yadda zaman nawan haɗo nawan da naka sanya akai ma kama, kila cikin na kama. To kawai za mu raba kuɗin ne bisawiya. An gane? Sai mu taka abin nan saniya abin nan a tinkiyan ko akuyan kima sai a ba da. Misali kawo dubu kawo 200, kawo 200 shikenan. Na? Duk ba wani abun nan. A irin da misali in banda naka ɗan kaɗan ɗin ba za a taɓa mun nawa ba. Ka gane? Fa idza kana li ahadihima, in ɗayan misali na ɗayan su ne aka kama, masalan akwai ɗaya na da 40 shatan, ɗaya na da tumaki guda 40, wal akar 80, ɗaya kuma na guda 80. Nawa kenan aka samu? Ba 120 ba? Wa aka da sa'i shatan min shiyahi sahibul 40, sai shi wannan mai an zakka shi ne sa'i, sai ya kama cikin dabbobin mai 40 ya ɗauka. Shi ba yana da nisabi misali ba, shi kuma mai 80 shi ma yana da ne, yana da nisabi. Amma zaman su suna haɗe, da kowannen sun ya ware, kowa zai ba da ɗaya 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 zai ba da. To yanzu sai aka zo suka haɗa wuri guda, suka zama guda 120, kuma ɗaya ma za a ɗauka, kuma ka ɗauka cikin na mai 40 ɗin nan, shi nan kawai sai a zo a raba sai a bashi. Ya ce radda sahibu samani na sulusai ko gashi sa gashi ce radda sahibu sulusai shahin ala sahibul arba'ina. To shi sai ya ba da biyu bisa uku don shi 40 gare shi. An gane misal 80 gare shi, ɗaya zai ba da shi ma, shi ma nan 20 gare shi, ɗaya zai ba da. To yanzu kaga an ce a raba daidai nawa za a raba, shi sai ya ba da sulusi, shi kuma ya ba da wani abin nan, one over third, shi ya ba da two third kenan, mai tumaki 80. Yace hada wala yajuzu al-jam'u bayna al-ghanamaini mutafarriqaini huruban min az-zakka. To duk da haka din kuma jama'a, ka san mutum, Allah da ya mutum ya san me yayi, wa san wayen mutum. Kar ka zo kuma gudun zakkar ta kama ku misali. Yanzu mun ce wannan 80 gare shi, wannan kuma 40 gare shi. Ko? To kaddara a ce shi wannan mai 80 ɗin yana da guda 120 ne ma da ɗaya, nawa zai ba da? Biyu zai ba da. Shi kuma wannan guda 40 gare shi ma nawa zai ba da? Ɗaya zai ba da. In sun haɗa guri guda gaba ɗaya nawa za a ɗauka? Biyu za a ɗauka. Biyu za a ɗauka. Ka gane? To yanzu kada a ce kawai zo mu haɗa don mu samu sauƙi. Domin shi wannan mai 121 in ya ware tumaki biyu za a kama mishi. Shi kuma wannan mai 40 ɗaya za a kama mishi. Shi to kawai zo mu haɗa a kama guda biyu. Kenan mun samu sauƙin mai guda ɗaya. To wannan haramun ne. Domin kamar kana ƙaryatar da ni'imar da Allah ya yi maka. Bi ma'ana butulci ya shiga. To haramun ne a zo a abin nan. Wala tafariqul mujtami'in kadhalika, sannan kuma ka zo a raba na haɗa misali, sun zo sun haɗu misali. In an haɗa su gaba ɗaya za su kai 121. Amma in an ware ba za su kai wannan adadin ba. Misali kila nashi 40 ne kawai, shi kuma nashi guda ɗari abin nan 40, nashi kuma 81 misali. To idan aka zo aka in aka zo aka haɗa su wuri guda, za a ce an guda biyu za a ansa kawai gaba ɗaya. Dukan su guda biyu za a ansa.
To ka a ce kuma tunda haka ɗin ne a zo a haɗa a san a shi guda biyu, ko kuma a ce a zo in an haɗu adadin zai ragu in an ƙara misali. Muhimmi shine kar ku haɗa dan adadin ku yayi ƙasa, kada ku raba dan adadin ku yayi ƙasa. Dan ka san mutum kullum son kansa yake yi. Ai za a ce misali tunda haka ina son yin zakka nan, wallahi ga na tumaki na ba su kai ba, sai zo taro kawai kawo naka mu haɗa, ko an kama ni zan biya. Wani zai iya wannan ƙarfin halin ne? Ba sa yi, mutane ba sa iyawa. To kullum suna neman me ƙasa ƙasa za a yi. In an haɗa zakan ta sauƙi haramun, in kuma an haɗa an raba kuma ta sauƙi shi ma haramun ne. Kawai a bar kullum a yanda yake. Na masu a to a yanzu shine ya mashi kyauta ba shi, amma ya yarda an fitar mai zakka shi. Shine ce rabon da zamanin kawai ba shi ka babu komai. Eh, babu, eh, dan cikin nawa aka shirya ko ba sai ka ba kuɗin kawai ba shi abinka. Shi ya san shi ya bashi. A babu wanda ya zakan shi yayi. Ai yanzu sun yarda cewa an yi zakar. Kawai gurin rabon kuɗin abin da za a raba ne cikin dabbar da aka kama. Shi sha bari ba sai ka bani ba. Ya zama muhsin. Eh, sai ne? Yace lima ja fi kitabi Abi Bakar Siddiq, dan an samu yanda Abubakar rubuta ma masu kama masu ansar zakka, masu aikin sa'i ɗin nan, ya rubuta yana gaya musu radiyallahu anhu, ya ce wala yajma'u bainal mutafarriq, kada a yarda a hada wanda ba sa tafe dabbobin misali, in ba hada suke ba to ka a zo a hada su. Wala yufarriq baina mujtami'in khashyata sadaqa, sannan kuma ka araba wanda suke hada guri guda a zo a cikin araba su kawai don gudun za a ba da zakka. An gane? Wa ma kana min kalitaini fa innahuma yataraja'ani bainahuma bi sawiya, abin da ke tsakanin mutum biyun aka kama musu ɗin nan, to kowa za a koma gurgurdan adadin shiyar ɗinka, gurgurdan abin da za ka samu na zakka kada ka ansa. Da zama muke magana kan shi ko wannan 80 wannan 41 misali. Yace la tuqbalu fi zakati as-saqala al-ghanam, bi ma'ana tun me ake ansa? Kai muna mana zakka misali sun kai kaza sun kai kaza, to in an zo an san me ansa zai ansa. To ba an san sakala, ba an san dan jariri misali yanzu kawai aka haife shi yanzu da shi kawai, to ai gashi nan an tunda shi ja mana karuwar ma a nisabin ya kai kaza kaza, da na ina 120 ne kawai, yanzu gashi an haifi ya zama 121, to ɗauki jaririn. To shi ne an san zakka ba zai an jariri ba. An gane? Wala al-ajaji fil baqar, sannan kuma yan jinjirai yan ƙananan yan maraƙai shi ma na saniya kace shi ma an shi wannan ba za a ansa ba. Walal fasal, haka nan kuma dan tayin da aka haifa na wajen raƙuma shine fil ibil, shi ma ba za a shi kanana ba. Walakinnaha tuhsabu ala ashabiha, amma za a ƙirga ma kai mai dabbobin cewa su cikin dabbobin ka ne, suna haihuwa yanzu sun ƙara maka nisabi, amma mai an zakka ba zai anshe su ba. Ya qawli Umar, dan magana da Umar ya faɗa radiyallahu anhu ke cewa li amilihi, ga wanda ya rubuta ma bi kamar gwamnati mai an so mai zakka sa'in nasa, ya ce ubi alaihi musakala, in an haihu yanzu nan ka gaba musu da shi sakala yanzu nan, wala tu khadha, amma kaka an so mana dan jariri. An gane? Amma a girga mai dabbobi cikin dabbobin shi ne. Sai na shida ko ya ce la tu'khadhu fi zakati harimatun wala ma'iba aiban yunqasu fi qimatiha. In mai an san zakka ya zo, ba mu ce kama 100% ba an san jaririn komai ba, jaririn saniya ko na tinkiya ko na raƙumi ba a ansa. To yana ce kuma yanzu a duba a gani me za a ansa. Muhimmi shi ne ka ansa wanda za a ce tana da wani illa, tsohuwa ta gama haihuwa ta zama fata kawai sai kahi, da ce a to a ɗauki wannan, mai sa'i ba zai ɗauki wannan ba. An gane? Sannan kuma in dai za a samu wannan abun tana da wani aibu misali, in an kai ta kasuwa za a ce kai da dai a ce wallahi kawanta biyu ne, to kaka ɗauka ba za a ɗauke ta ba. Ko a ce da a ce dai ba ta ɗan gishi misali, to ka a ɗauka. Duk abin da zauna aibu ne da ya bayyana a fili wannan, to shi ne an san zakka ba zai anshe ta ba. An gane? La qawli Abi Bakar, dan magana Abu Bakar radiyallahu anhu da yake cewa wala tu'khadhu bi sadaqati harimatun, ka a amsa mana tsohuwa in za a amsa zakka ka ɗauko mana tsohuwa guzuma ka kawo mana. Wala za tu awarin wala tizin, kuma ka ɗauko mana awar Bi ma'ana mai ido guda ɗaya haka nan. Sannan wannan kalmar tis kamar shi ne bajimi cikin akuya, bi ma'ana bunsuru, kakka ɗauke musu kuma bunsuru, bi ma'ana kamar an hana ka abin da kai ba za ka cutu ba, su ma kuma ka ɗauki abin da za ka cutar da su. An gane? Kai ka samu bunsuru ka ɗauke cikin garken awaki, ai ka yi musu illa. An gane? Wa alaikum assalam. A wannan ba kake da wannan zaɓin ba, sai shi sa'in ne ke da wannan zaɓin. Misali a ce yanzu yau ya fara fitowa an san zakan nan, tun daga nan a Kaduna misali zai je Zaria, za shi Birnin Gwari, haka dai zai zagaya. To idan ya soma an sa tun yanzu ya soma ya misali yana kora akuya yana koma kaza kaza zai ta wahala. To ya ga dama a son sansa ya ce kai wannan akuyan da zaka ba da zan saida ne ka ko zaka saya, kuma ba maganan sauƙi, zaka saya ne gwargwadon kiman kuɗinta ka ba shi ya wuce abin shi, domin shi amintaccen hukuma ne. Ka gane? Amma ka ce kai ni fa gaskiya ina son sannan wallahi ban san kai sai dai in ba ka kuɗi ba ma zakan nan ba, to kawai kuma sai dai a yaƙe ka. Ce a'a dabban muke so ka ba mu, shine ka'ida. Amma shi in ya ansa saboda wani dalili na shi a babin uzurinsa yana iya saidawa, ko ya sai maka ko ya sai ma waninka, ba ruwan shi. An gane? Na'am, sai mene? Ya? A'a, kai kana ganin haka da shi to ai ba shi wannan ai ba kai yafi a gurin kana ganin dabbobin ne. Amma shi kawai zai kalli matsalar shi ne. Kawai misali yanzu ka bashi raƙumi zai tafi Zaria, kuma sai ya ɗauki mota ya sa raƙumin ne? Ko ya tafi da shi a za a yi kunna. Shi kai a sami mai sayar raƙumin nan. Nawa ne dinari kaza kaza kaza, ai mai kuɗi sosai ya biya. Zai to kai mai dabbobi kai ne ka fi kowa cancanta ka sai raƙumin nan. Za ka biya ko wani ya biya? Ka gane? Wa alaikum salam. Eh? A ba musu zakka. Kawai sai dai ka sadaka an ga tara. Amma na kasuwanci ne? Na gida ne ko suna yawa haka nan? A ba musu zakka. Yace wai kaji da tantabara ne musu zakka ko? Ce ba musu zakka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh. Eh.
Yana da shanu.
Mm. Eh.
Dalilin da ya sa aka gado yara za su iya
Mm.
Ba shawara bari su ƙara hankali. Waɗannan dabbobi a wani lokacin shekarun suna da gado.
A dama shi mutuwa ana mutuwa kawai gado ba maganin wani mahaukaci ne wani kaza kaza, duk za a raba ba kowa kuɗin shi. Ko mutum duka yake tibiran mahaukaci ne, amma dan wannan mutum mai dukiyar ne. To za a raba sai a ba wanda ya fi cancantar a haƙu ya riƙe mai dukiyar shi sai ya riƙe mishi. Amma yanzu in ka samu Allah ya tsare, Allah sa kuma dabbobi su lalace ba, domin da zarar an saba ma Allah kuma abin zai fada, musiba zai faru cikin dabbobin. A cewa ka a raba dabbobin sai jama'a sun yara sun gama hankali tukunna sannan a raba, wannan ba daidai ba ne ba. Mai gida na mutuwa kawai za a raba. Cikin su yayyan da kannan kowa sai ya kalli waye mai hankalin zai riƙe dukiyar wane sai a bashi. An gane? Haka ake yi. Amma zakka daga ran da aka mutu nan kayan nasu ne. Zakka ya bar kan ubansu tun ya riga ya mutu, wa an laysa lil insani illa ma sa'a ko? Wannan aikin zakka yanzu kayan su ne, misali dukiyar su ne da ya mutu ya bar musu. In abin da ka samu ya kai nisabi baka yi zakkan ba ana tafiya, to kawai laifin nan yana bin ka, kuma sai yana ta kama tsakaninka da Allah. Allah ya tsare mu. Yace kama la tu'kalu kara'im amwal, kamar da ba an san kuma an ce misali ba an san tsohuwa da mai aibu kaza kaza kaza, haka kuma ba a zaɓe mafi kima idanun garken. Ka samu bajimin sa ka ce kawai to a waro wannan, a to ba zai yiwu ba, kai kuma ka shiga cikin haramun. Shine kara'im na amwal nas. An gane? Kal makhaf, misali kamar a ce ga wata tana da ciki, tana da ciki abin ta kawai gab da irin za ta haihu nan, Ka san Bafulatani yana son ya ga saniya ta ɗauki ciki gab da ta haihu nan, ya fi sa ido akan komai akan ta. To ka ce za ka anshe ka ɗauki haka nan. Wa hiya al-hamila, shine khan bi ma'ana hamila, tuqaribu wilada, gab take da haihuwar abin da ke cikin cikin nan nata, bi ma'ana yana sa ran samun karuwa, ko kuma sai a shi zaka ɗauka. To wannan haramun ne, musulunci ya hana ka. Wa kal fahal, haka nan kuma bajimi a cikin garken, bajimin raƙumi ne, bajimin sa ne, bajimin tinkiya ne, bajimin akuya ne, bunsuru ba a ɗauka, domin shi ne garken, shi ma haramun ne kace za ka ɗauke musu. Wa shati tusamman lil akal, sannan kuma misali cikin dabbobi an san akwai, kasan Fulani suna wani abu, misali kamar ɗan fari in zai aure, akwai dabbar da ake warewa ana kiwonta musamman don ranar bikin wannan yaron da ke zuwa. To ita ma irin wannan ba a ɗaukar ta. An gane? Warbi da kuma yar wadda ke misali ana sa ido akan ta, ana tarbiyyanta, misali warbi wannan saniya ita ma da ke an keɓe ta guri guda kawai, kamar irin wani iri ce alamunta za ta ba da wani iri na musamman, to kawai bari a yi mata kiwo nata na musamman, dama ba a ɗauke ta. Shine alati turba wa ko abin alati turba abin turabbi wa da bi mana ta haihu tana jariri, kan kiwon ci ɗanta jariri ne, tana shayar da nono, ita ba a kama ta. Haka ake bi ana kiyaye haƙƙin kowa. Li qawlihi, dan magana manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh bin Jabal, sai da ke cewa Mu'adh bin Jabal sannan ya aika shi garin Yaman, ya ce mishi: iyyaka wa kara'imul amwal, ina ma ka shaidi kakka yadda ka taba musu dukiyar da zai bata musu rai, bi mana dukiyar su mai mutunci a ce a kama a cire bajimi a cikin garke, wannan ba zai yi ba. In ka haka nan kai zalunci. Yace wa taqi da'awatul mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi hijabun, domin addu'an nan ba shakamiki tsakaninta da Allah. Ku kalli abin da ke cikin wannan hadisin fa, wannan mutumin fa aikin Allah ya zo yi, kuma manzo Allah ya aiko shi, kuma shi in ya zalunci Allah zai kama shi. To balle kai haka nan kawai yau mutum baka sanya ita da dabbobinsa ba, kawai ka tarbe shi, kawai ka ɗaga ya bindiga, koro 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 koro, ya kora ya miƙa maka. In ya ce maka Allah ya isa, za ka sake albarka ne? Shi sai wannan musifa na muke karewa, domin duk tsinanu suke wannan ayyukan na tsinanu ne. Ba wani za a ɗauki dabbar shi ya ƙwace ma dabba ce mishi Allah ya tsine maka ba, to kuma tsinon sai ta bi shi. Shi yasa muke cikin masifa ba ta alamun karewa. Da muke gani da zuwa wani a Facebook, wani dan uwana Fulani ne, wai yana complain, wai ya je wani gari ya biya mota, kila wani ma ya gani ko a Kalaba, wai ya je ya biya mota, fasinja zai hau fasinja, aka zo za a tafi, suka ce a su ba su hau mota da Fulatani ba, aka sauke shi. Ce da yana da gaskiya, waye sun ce kai dan ya kane suka ja maka, waye sai inda za ka sauka nan ko kun shida wani zai zo ya kwashe mutane. Shi kuma yana kuma wai ana tsanar su, ga shi nan ana tsanar su, ana tsanar ku, waye tsayi wa ke tsanan ku? Ai kullum kamata dini ne to dan da tun tuntuni mun kama hannun ƴan uwanmu nan, mun sa mu tufka hanci an mata iyaka, wani abin zai faru. Amma yanzu ko ka ƙi ko ka so, in an ce kai wa Fulatani ne, in an nuna ka da yatsa za ka ji wani abu ne? Dole ja maka aka yi. Allah ya tsare ka. Yace sana wal nahyi, kuma ba a san kara'im din, saboda hanan da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu shi al-musaddiq ko ya akhudhu al-uqula, ya ce kakka yadda kai mai sadaka, abin nan mai sadaka, mai ba da, mai an san zakka, kar ka kama mana akula. Waye akula? Ga yan fice gashi nan al-irab rakami na shidda za ku duba, shine akula, bi ma'ana shatin tu'azzil wa tusammin lil akal. Yace kar ka yadda kama musu wanda aka shirya aka cige ta musamman kawai don a yi amfani, za a yi buki, za a yanka a ci daɗi, kar ka kama musu wannan. Warrabi, da kuma mai shayarwa, ya karama misali tana tarbiyyar ɗanta haka nan. Wal maqi, da kuma take shayarwa, tana da ciki misali ta kusa haihuwa haka. Wa bahal ghanam, da kuma abin nan ko ragon garke misali, ko bunsurin abin nan bajinin garken fari namijin, bi mana ce shine ke da shi ke barbaran kowa da kowa, kace shi zaka zo ka ɗauke mai dukiya, wannan ba kyauta mashi ba. An gane? Sannan za mu tsaya ba karatun nan, za mu ci nan za mu tsaya. Za ku tambaya, ku tambaya, sai mu shiga magana akan maganar sumuwar asam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Madibbo.
Kace yanzu babu sa'i takamaimai.
Lokacin Sheikh Sama'il a Jos.
Eh. Eh.
Gaba ɗaya an naɗa.
An sa masa'i, eh. Wannan gaskiya ka faɗa.
To yanzu tun da ya rasu an kashe wannan.
A ba kashewa aka yi ba. Kawai kila ko an irin abin da dai manzon Allah ne bayan wafatin shi wani suka yi rigga.
Yanzu sai dai kuma ya da kanshi.
Shi ne sai maka yanzu kila abin da faru kenan matsala. Isma'il Idris, Allah shi gafarta mishi. Yana raye an samu haɗin kan al'umma ko a inda yake nan kusan kowa, tunda shi ma Fulatani ne, kusan kowa ya yarda da shi. Kowa zai kawo zakar shi. Ana zuwa kisa ni ban taɓa ganin an ba da zakan shanu ba ko, amma su a Jos kowa ya sani suna kai mishi. Amma dai ana haka nan a nan Kaduna wani ya ce ga Bulat ya koro dabbobi sa zo ya ƙirga ya ba da ya ce ga wani aba, ni gaskiya ban taɓa gani ba. Amma can kam lokacin yara ana badawa. To bayan ya rasu kuma sai aka irin abin nan, masu bauta ma Allah suna bauta ma masu bauta su ma Idris kuma sun janye, sai aka watsi haka nan. Ai wasu ma yanzu ba sa ba da zakka. Kai ba ma wannan ba, yanzu ma tukunna in ba dai wani tsari na Allah ba, akwai wanda yake da garken da za a ce shanu 1000 suna nan suna yawo da bayan shi cikin dajin Jos ɗin nan? Da ko akwai da suna nan cikin dazuka, za ka samu ko ina ana bin shi a ɗan kabobi. Ai yanzu suna da shi.
Domin Sheikh Sa'idu
Na.
Ai shi ne sa'i, shi ne shugaba.
Na.
Kuma suna zuwa har yanzu suna da wakilai.
Suna ansuwa suna kawo. To alhamdulillah, ma shi yanzu ana ba da zakka, ana so ana kawo, har yanzu suna da shi. Akwai sa'i har yanzu. Eh, Allah ya saka musu da alheri. Wannan kaga shine man ahaya sunnatan ɗin nan, man sanna sunnatan fi islam, domin shine rayar da sunna, abin da ba a yi ya gagara mutane a zo a samu ne ya dawo da wannan abu. Muna fata Allah ya taimake mu nan din mu a samu masu amsa zakka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kaji, eh. Ya nace mashi kajin na kasuwanci ne? Sai ya tukuna bari mu na gama kiran sallan shi. Eh, kace mene? A'a, kazanka ta gida kawai kana saidawa, in ta kama ka saida ko ka ci abunka. Ba za ka mata zakka ba, babu zakka akan kaza. Amma yanzu mai sana'a kiwon kaji, ɗan kasuwa mai turke kaji yana kasuwancinsa, ya je ya nemo ya saida, bai da bambanci da mai mota haya. In lokacin zakka yayi, ya san nawa ya sau, ya san me yake da shi. Dukiya ce zai mata zakka. Urudan ake ma zakka, ba kazan ba, kuɗin ta, kuɗin ne. Ka gane? Amma zakka, kaza kan bai da zakka. Ka gane? To Allah shi ya fi mana. Nan za mu tsaya ko? Na? A gidan gonan ba kaya kuɗi ba ne wannan. Ai wannan sana'a ne yake yi. In lokacin zakka kuɗin shi zai lissafa abin da yake da shi zai ba da. Zai kuɗin zai lissafa abin da yake yi. Ba kajin ba, kaji ba su da zakka ma. Allah ya ji kan malamin malam da ari amma subhanahu wa ta'ala. Shi ke cewa in ka zo har zogalen gidanka ma sai ka mi. To kai shikenan mana za ka mana faɗi. Ba mai tambaya, ina da minti 5 kawai. Ai wannan gidan gwamnati ba gidan gwamnati ba. Da abin da ke ƙarfi ne ko aure ba zai mishi ba. Kuɗin gonan ma gaba ɗaya kan lissafi ne. Balle. Muna magana ce misali kawai mutum har kashi ne. Kamar san da aka yi gonakin, kowa san an yi gonaki a nan ƙasa. In an ce maka Samba Farm, ba san Samba Farm ba. Gonan wane ne? Gonan Shehu Musa Yar'adua ne. Aka yi can a Funtuwa. In aka ce maka gonan Wushishi, baka san gonan Wushishi ba? Za ka kaza kamar saniya. Wannan kajin neman kuɗi ne. To in za su yi arzikin, za su fidda zakka kuɗin su, za su kashe, za su gwada ƙirga abin da suke kaza kaza kaza, za su zakka kuɗin su nan. Za a kimanta su. Akwai a dariya kan shi ma. An yi gonaki manya manya. Sai Allah ya taimake mu, Allah ya shafe mana. Shikenan mu salati ga annabi, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya shafe mana kurakuran mu. Bayan da cikin jarabawa kuma Allah ya fada su cikin wannan jarabawa da suka cikin ta, abin da ke damu duka Allah ya mana maganin shi. Wannan ƙasa Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Tunda da ke damun nan na kabilanci ake so a shuka mu cikin al'umman nan, Fulani daban, Hausawa daban, Allah ka karya su, Allah ka yi mana maganin abu. Sannan Allah kuma shirya da yan uwan Fulani nan gaskiyar magana, domin gaskiyar magana abin ba kyau kana kallon shi akan.
Kaga yaro ƙarami a daji yana bugu, yana bugun gaba, yana ɗauke da bindiga. Ko ba abin da fa yake kawai shi kawai ɓarawon ne, ɗan fashin ne. Takama shi kenan kawai. Ina wannan abu zai kai mana? Mu a sanin mun sani wallahi Fulani suna da wani irin kima da mutuncin da ba a san ma sun yi abun kunya. Na je wani gari Sabon Gida nan, ko Sabon Gida hanyar nan ko hanyar Jos nan Sabon Gida. Ban taɓa zuwa wasu lokacin taɓa zuwa. Na je gurin a lokacin nan aka yi abin da ɗin aiki, muka je wurin, sai na ga tarde namu na Fulani, tarden da ake ɗora ƙwarya, ɗan gaman nan da ake ɗora ƙwarya a kan shi. Kawai sai na ga wani mutum shi a ofis ɗinsa na yake ɗora burkutu. Na ce a abun ya lalace. Kaga kishin fa wai tarden ne nake a lokacin nan. Dan wannan gamman nake jin haushin ma an ɗora masa giya. Su kuma a lokacin nan kawai su ga sunan Fulanin, kaga mutum da kwalbar Gulder whisky. Na ce to lallai mun gama yawo tun lokacin wallahi. Mana ina magana 1986 nake maka magana. Tun sanin ce wallahi mun gama yawo. Ba Fulatani da kwalban giya yana yawo haka nan. Ce to wallahi an shiga uku. Allah ya tsare mana imani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.